Hamayya na London tsakaninka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda ake ganin cewar kamar bana babu wata ƙungiya da ka iya dakatar da ita a dukkan wasannin da ta hara, wanda za mu iya cewa wasan dai an fara shi ne a aƙalla tsawon shekaru da dama, wanda an fafata tsakaninku gabaki ɗaya kimanin sau 208, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu kimanin nasara guda 84, ka samu nasara sau 64, wanda ita kuma ta samu nasara aka buga kunnen doki guda 64. Ya kake kallon wasannin a bana, wanda za mu iya cewa ga baki daidai yanayin ku a wasannin ƙarshe-ƙarshen nan kusan yanayi ne iri ɗaya wanda kuke tafiya a kai? Duk da cewa za mu iya cewa ita ce dai ƙungiya wajen a bana mafi ƙarancin sa mata ƙwallaye a ƙofar kifi, yau za ka fuskance ta.
Wato Malam Jabir, dangane da yadda ka ɗauko tarihi, kuma tarihi wani lokacin yakan maimaita kansa, wani lokacin kuma akan rushe shi, wani lokacin kuma akan kafa wani. Dangane da yanayin gaskiya, tafiyar da muke yi tafiya ce wacce in ka kalle ta kamar a baya mun ɗan samu tsaiko da matsaltsalu da kuma yanayin gane 'yan wasannin da Maresca. Amma idan kuma ka ƙara mana kallo dangane da yanayin nasara da muke tafiya tun daga lokacin da muka ɗauki FIFA Club World Cup zuwa yanzu, gaskiya mun ɗan samu canji fiye da baya sosai. Amma su ma ɓangare guda za ka kalli Arsenal ɗin suna sharafinsu, tun da yanzu in ka kalli Premier ba wanda yanzu ke haɗuwa da shi ba tare da sun lakace masa hanci ba, ko da wasa ne na hamayya ko kuma wasa ne mai sauƙi.
Ma iya Premier da suka yi a tsakiyar mako akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wannan yana ƙara haska wa mutane kamar kai tsaye ma za ta iya ɗaukar gasar.
Eh to ai ka san baka hana masu sharhi yin wannan abun tun da ba tun yanzu ake yin sa ba. Kuma Arsenal ba wai ƙungiya ce take da garantin cewa za ta ɗore a wannan guri ba. Duba da yanayin Man City sun
Misali kamar ita gasar Premier ma za ka kalli ai ita ce a mataki na farko da maki 29, wanda Manchester City ita take biye mata baya, duk da irin nasarar da Manchester City ta yi jiya da ƙyar. Yanzu ita take biye mata baya da maki 25, wanda idan ka samu nasara a kansu shine za ka koma mataki na biyu da maki 26.
Gaskiya ne, a rukuni in ka duba zaman Arsenal a top 1 ba wai zama ne na dindindin ba, tunda idan ka bibiyi tarihi sun je gurin nan sama da sau nawa. Ba dan tsaiko da nake samu ba, in ni nake jan wannan ragamar komai zai iya faruwa. Kuma idan ka bibiyi tarihi a Premier Ingila yanzu da mu bi bayan Arsenal gara Man City ta bi bayan su ko Man U. To duk da haka ne abin da nake so dai masu sauraro su fahimce ni, wasa ne wanda za a buga shi kuma wasa ne wanda zai iya zuwa mana da sauƙi, ba zai iya zuwa mana da sauƙi ba. Dangane da za su shigo gida ne.
A gurin ku zai kamar nasarar da kuka samu a tsakiyar mako kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba zai iya ƙarfafa muku gwiwa ba?
Eh, wannan ai ka ɗauke shi kamar shine wasa, amma kuma ai abin da ke faruwa Premier ba irin wancan league ɗin ba ne ba. Saboda wasa ne mai wahala.
Eh, amma ana ganin kamar ai manyan ƙungiyoyi ne duka.
Eh, haka ne, kowanne a league ɗinsa yana yanayi mai kyau, amma kuma idan an dawo gida ka san sirri na san naka, to wasan yakan zama wasa ne mai wahala kuma mai haɗari, wanda ko da kowanne a cikinsu yana so ya ga ya tsira da point 3. Idan ta gagara ne wani yana so a ga an raba draw, an raba point kenan, ko da point ɗaya ɗaya ne, amma kowace cikinsu za ta ƙoƙarin cewa za a yi ta ga ta yi maintaining ɗin wannan point 3. Amma Chelsea sun fi dama da kuma yanayin statistic da ya nuna cewa su suke gida. Arsenal ba yau suka fara haɗuwa da su ba, ba yau suka fara yin shigowa Stamford Bridge ba kuma su riƙe makin ɗinsu.
Kawo yanzu dai za a iya cewa a wasanni kusan biyar da kuka fafata a ƙarshe, kamar kunnen doki kake iya riƙe su kawai, dukkan samun nasara suke yi a kanka, wanda akwai wasan da suka samu a ranar Talata, sha ranar Talata 2 ga watan 5 zuwa 2023, sun samu nasara a kanka dubu 3-1. Daga nan kun yi kunnen doki 2-2, Kana kun ta samu nasara kanka 5-0. Sannan a wasa na biyun ƙarshe ranar Lahadi 10 ga watan irin wannan watan da muke ciki 2024, kun buga kunnen doki da su 1-1. Sannan wasan ƙarshe shine ranar Lahadi, ranar 16 ga watan uku shekarar 2025 wannan da muke ciki, sun samu nasara a kanka da ci ɗaya mai ban haushi. Kana kallon kana da ƙarfin gwiwa da za ka iya duke su a wannan karan ma, ko kuma za su ɗora ne daga inda suka tsaya?
Gaskiya ba lallai ba ne ba. Ina da ƙwarin gwiwar da zan tunkari Arsenal yau, saboda yanayin tafiyar da ake tafiya ce wacce zaka cewa a shi Maresca san barka ne. Dukkaninsu matsakaita kuca-kucai ne, kuma dangane da yanayin idan kai duba dukkaninsu kowanne wasan ya yake bugawa, ya yake tafiya. Tabbas adawa ba ta hana ka faɗi abin da yake daidai ko ba gaskiya ba. Arsenal suna yanayi mai kyau, amma cewa wai Premier ta ce wannan ban yadda ba. Kuma yau wasan da za a buga wasa ne wanda na gaya maka zai iya zuwa da sauƙi, zai iya zuwa ba sauƙi. Saboda kowanne zai iya fita irin fita yadda ya kamata. Wancan wasanni kuma da ka lissafa mu, dama ai Arsenal duba da yanayin ba dan yanzu abubuwa sun ƙwace mata ba, Arsenal waye ba ta laka cewa hanci. To amma tunda mun dawo kan kadami, ni na gaya maka yau wasan yau kawai sai yanda ta kasance wasa ne wanda zai ɗauki hankalin 'yan kallo sosai. Dan duniya ma ba wasan da ta zuba ido a Premier sama da wannan wasan da za a buga yau.
Ga wani abu ma wanda za ka iya cewa a wasanni biyar ɗin nan da kuka fafata ga baki ɗaya a dukkanin gasannin, an zira maka ƙwallaye kimanin guda huɗu ne a ragarka, wanda ita ma an zira mata ƙwallaye kimanin guda huɗu ne a ragarta, wanda za mu iya cewa kai tsaye ma ba ma ƙwallo biyu kai aka iya zira maka a raga, ita kuma an zira mata ƙwallaye kimanin guda huɗu ne a wasanni biyar ɗin nan da aka fafata na ƙarshe-ƙarshen nan, wanda ta yi kunnen doki ɗaya, ka yi kunnen doki ɗaya, kun samu nasara a wasanni huɗu. Ga wani wasa kusan za a iya cewa ƙarfin ku ya zo ɗaya. Wannan abin kana ganin zai iya tallafa muku wajen ganin cewar kun samu nasara a kansu?
Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai encouraging ɗin a Chelsea da kuma yanayin duba da yanayin matasan da suke da shi na 'yan wasa. Duk da dai Arsenal ɗin tana da su, ana kallon kamar su wannan yaron Eze, su Madueke, su Martinelli, su Saka suka iya goya tim ɗin. To amma duba da yanayin yaran da Chelsea suke da shi, gaskiya yara ne waɗanda ba sa jin bari. Duba da yanayin kwalakwalan da aka zira.
Yanzu misali ga wannan sabon ɗan wasan da ake gani Estevao, ga kuma su Moses Caicedo, duka suna kan lokaci mai kyau. Wanda su ma dai ba za ka a Arsenal ɗin ga su irin su Rice, su Saka ɗin duka suna tallafa musu.
Shi da
Sannan idan ka kalli mai tsaron ragar su na ma.
Eh, duka idan ka kalla kowanne gurbi, idan ka kalla za ka ga kamar ƙarfi ya zo ɗaya ne. Shi ne abin da nake gaya maka ai. Arsenal suna kan lokacinsu, sannan su ma kuma waɗannan yaran suna kan lokacinsu. Yau wasa ne wanda zai ƙayatar kuma ya ban ƙaye, wasa ne wanda kar ma ka ɗauka kowace ƙungiya za ta same shi da sauƙi gaskiya. Ni a nawa ra'ayi, mu Chelsea za mu duk iya mai yiwuwa mu ga mun riƙe point ɗinmu da yake gida, su kuma duk abin da ke faruwa za su yi ƙoƙarin ya za a yi ko ƙarshe a raba point ne.
To Da duka duka a nan za mu kawo ƙarshen tattaunawar tamu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A tare da ni Jabir Musa Isa da na kasance da ku cikin shirin, sai kuma shi wanda ya tallafa mun, wato magoyin baya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Ibrahim, nake cewa mu haɗu da ku a wani makon insha Allah. Ai sallama da masu sauraro.
To godiya nake Malam Jabir, na gode sosai. Allah ya ba wa Chelsea nasara da kuma magoya bayanta a ko'ina. Na gode da wannan gayyata, Allah ya saka.
Allah ya ba.